Assalamu alaikum warahmatullah. Sunana Yusuf Babagana, an fi sani na da Yusuf Muhammad. Barkanmu da sake haɗuwa a wannan tutorial ɗin na Python an ultimate guide in Hausa. So YouTube channel ɗina shi ne Code with Yusuf, Code with Yusuf kamar yadda kuke gani. Za ku iya ziyarta domin samun kowane irin tutorial da ya danganci programming, musamman ma na Python programming language. So a wannan course ɗin abubuwa da dama za mu koya wanda duk a harshen Hausa. Ya kamata mu ma mu shiga mu koyi wannan ilimi wanda zai taimake mu a duniya da lahira insha Allah. A duniyance za ka samu abin da za ka samu ka rufa wa kanka asiri, a lahirance kuma in ka samu abin da ka rufa wa kanka asiri a duniyance za ka taimaki ‘yan uwanka, to ka ga Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ba ka lada, domin kamar a yanda Allah yake faɗa: wabtaghi fima ataka Allahu daral akhira wala tansa nasibaka minad duniya. To wannan kenan, bara mu cigaba a slide na gaba. Kwaɗayin koyo, a koyaushe idan ina so na koyar da ɗalibaina wani abu, so ina ɗan sa musu karsashi, ma'ana shi ne kamar zeal, tom kwaɗayin koyo. Misali a nan kamar yadda na rubuta, idan har kana aiki da kwamfuta sosai, musamman kai mutum ne mai yawan ta'ammali da na'ura mai ƙwaƙwalwa, to haƙiƙa wasu lokuta kakan buƙaci automating ayyuka, ma'ana ayyukanka ya kasance automatically sun yi carrying out, domin wani lokaci yana da matuƙar wuya ka yi aiki da yawa. Misali an ba ka file kamar yadda na ba da misali a nan, misali kana aiki da Excel kuma sai ka buƙaci canza wani bayani wanda yake da matuƙar yawa. Misali Excel ɗin ya yi containing information na mutane kamar miliyan 1, so kana so ka canja wani information ko surname ɗinsu ko wani abu, to ka bi ɗaya bayan ɗaya haka da sauransu kana yi, yana da matuƙar wuya kuma zai ci ma time. To saboda haka to za ka iya yin amfani da ilimin programming wajen aiwatar da aikinka cikin ƙasa da minti 1, kawai kana yi za ka yi automating ɗinsa. Da fatan dai an fahimta. To ka ga ko ta nan ma za ka iya samun zeal ka koyi programming, domin zai koya ma yadda za ka sauƙaƙe ayyukanka da na'ura mai ƙwaƙwalwa. Tarihi, ku ɗan matso kaɗan, wani idan ya ji an ce Python to zai ɗauka maciji ne, domin mun san cewa a turance python wani nau'i ne, wani kala ne na maciji. Amma kuma abin mamaki Python ba wai dan maciji ba ne aka sanya mai suna, ma'ana ba an sa wa sunan language ɗin Python ba ne don wannan nau'i na macijin, a'a, an sa sunan Python ne saboda shi wanda ya ƙirƙiri wannan language ɗin, ma'ana Python, yana son wani program da ake gabatarwa a BBC wanda ake kira da Monty Python's Flying Circus. To saboda yana kwaɗayin wannan, ba ya bari wannan program ɗin ya wuce shi, to sai ka ga sai ya kasance yana matuƙar son sa, to shi ya sa aka sanya wa wannan aka sa Python, wannan language ɗin suna Python saboda yana ƙaunarsa. Kamar yanzu kai ne sai ka ce don kana ƙaunar kamar Labarina, sai a sa Labarina, duk da ba kallon Labarina nake ba. So yanzu sai mu cigaba, don wa aka yi wannan course ɗin? Shin don wa aka yi wannan course ɗin? Ƙudurin wannan course ɗin shi ne ya koyar da kai ilimin Python cikin gaggawa domin kai ma ka ƙirƙiri manhajar da za ta yi aiki kamar game, web application. Wannan course ɗin na complete beginner ne, kai ko da mutum bai taɓa programming ba zai iya ɗaukan wannan course ɗin. So kada ka damu idan wai baka taɓa ma taɓa kwamfuta ba. Me ya sa Python? Me ya sa Python? Akwai Java, akwai JavaScript, akwai kaza, to amma me ya sa na taƙaita da Python? A kowane lokaci nakan yi tunani, kowane lokaci Wannan yakan zuwa mun lokuta da dama, nakan yi tunanin canza sheƙa daga Python zuwa wasu languages ɗin kamar dai sabon shiga harkar. Misali, wanda ya fara shiga programming za ka ga yana ta tunanin cewa shin ya je Java ne ko ya je Python ko kuma ya je C++. Amma na cigaba da maida hankali ɓangaren Python saboda dalilai masu yawa. Na cigaba da maida hankali wajen koyon Python da kuma yin ayyukana da Python saboda dalilai masu yawa. Misali, kamar Python yare ne mai sauƙi, yana da matuƙar sauƙi. Na biyu, ba ka buƙatar rubuta command masu yawa. Misali, in kana so ka fara ma, ka ga print, sai ka yi inverted comma, sai ka sa hello world, ya yi. Amma wani programming ɗin kamar Java, sai ka rubuta kafin ka fitar da command syntax, ko kuma kamar hello world sai ka rubuta kamar syntax guda biyar. Ka ga wannan yana cin space da kuma time kafin ka rubuta. Sannan syntax, dalili na uku, syntax ɗin shi ya yi kusa da Ingilishi, ma'ana ya yi kusa da English kamar kana yaren Turanci ne straight forward. Wanda ma bai taɓa sanin Python ba to zai ɗan fahimci wasu abubuwa, amma dai ba du ba. Da fatan dai mun fahimta. Me kake hasashen koyo? Me kake hasashen koyo bayan wannan course ɗin? Burin course ɗin nan shi ne ya zamar da kai programmer kuma ƙwararre a fagen ilimin Python. Za ka koyi abubuwa da yawa waɗanda za su taimake ka a matsayinka na ɗalibin programming. Bayan kammala wannan course ɗin, insha Allah za ka samu isasshen ilimin ƙirƙirar manyan softwares, amma fa sai ka yi aiki tuƙuru domin ba dare ɗaya ake zama Bature ba. So wannan kenan, wannan shi ne ƙarshen wannan lecture na farkon, sai mun haɗu a na gaba. Na gode sosai, sunana Yusuf.